Da cacar baki ta ɓarke bayan sanarwar kamfanin Orano mai haƙar ma'adinai da ke cewa shi ya sayi jirgin shugaban ƙasar a shekarar 2014. Hakan da ya biyo bayan ƙwace lasisin haƙar ma'adinan uranium a ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da ke arewacin ƙasar daga hannun kamfanin. Sai dai a baya kamfanin, kafin lokacin da ake kiransa da Areva, da kansa ya musanta batun da ke cewa ya baiwa gwamnatin Nijar ɗin kuɗaɗen sayan jirgin. Tuni wasu 'yan ƙasar suka fara nuna yatsa ga tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, suna zargin shi da yin rubda ciki da kuɗin sayan jirgin. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun a ranar 31 ga watan Agusta shekarar 2014 ne hukumomin jamhuriya ta bakwai ƙarƙashin jagorancin shugaba Mahamadou Issoufou suka sayi sabon jirgin shugaban ƙasar da ake kira Mont Gréboum. Takaddama game da sayan sabon jirgin ta ɓarke, inda ta haifar da cece kuce mai yawa a Yamai. A majalisar dokoki da ƙasa, wakilai daga kowane ɓangare sun yi tattauka zazzafan muhawara, inda kowane ya kare matsayar shi. Sai dai kuma abin tuni a nan shine cece kucin ta biyo bayan furucin da ɗaya daga cikin masu magana da yawun ɓangaren masu rinjaye a majalisar dokokin ya yi, wanda ya ce za a sayi jirgin ne da taimakon kuɗi daga Areva ko Orano a yanzu. Furucin da babban kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Faransa Oranan da gwamnatin Nijar suka musanta cikin gaggawa. Shekara 10 da faruwar wannan lamari, kamfanin na Orano, bayan hukumomin mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun karɓe masa lasisin Imuraren, ya lashe aman da ya can baya, inda ya bayyana cewa shi ne ya sai jirgin na shugaban ƙasa. Sake bular wannan lamari ya haifar da cece kuce, inda tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, wanda wasu ke zargi da yin rubda ciki kan kuɗin sayan jirgin, ke shan suka, zargin da Asmanu Muhammadu, wani hannun damar tsohon shugaban ƙasar, ke cewa bai da tushe balantana makama.
In cin hanci aka ba da kina ƙasar Nijar aka ba ci hanci, saboda haka zancen an ba da cin hanci bai taso ba. Ƙasa ba a ba ta cin hanci, mutum aka ba cin hanci. Saboda haka jirgi da aka sayi jirgi ne na ƙasar Nijar, na da shugaban ƙasar Nijar, shina hannun da shugaban ƙasar Nijar. Masu waɗannan ɗumumuwa mahi yawancinsu 'yan zamna gari banza, wa'anda su abin da a cikin zukatansu baƙin ciki da hasada. Saboda haka wannan abun ai babu zancen ta da hankali bisan shi, an saba yin shi, ya jima ana yin shi. Yanzu babu makama, tunda an yi an yi na cewa sai an kama shi tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, buƙatar su bata biya ba. Yanzu aka hiddo wannan zance, babu matsala a bincika. Issoufou Mahamadou bai tsoron komai bisa zancen bincike.
Ta Front Patriotique na da yakinin cewa bincike ne kadai zai sa a gano gaskiya tsakanin Orano da gwamnatin ta Mahamadou Issoufou da ake zargi da karkata akalar kuɗin.
Akwai matsala nan, tunda yau mun samu alamu da ke nuna cewa a Orano da Areva ita ta sayi wannan jirgi ta baiwa Niger. Kenan ya kamata a nemi gaskiya a cikin wanga duhu, a san yaya ne an kai, tunda in dai Orano ta saye shi ta ba Niger kuɗin nan, kenan an handami kuɗin Niger. Ya kamata a yi bincike a san menene an kai a lokacin nan. Tunda zancen da ake yi wa kuɗaɗen nan sun kai miliyar 21 na kuɗin sefa.
'Yan ƙasa da dama ne da ke ta kiraye-kiraye ga hukumomin mulkin sojan ƙasar da su cafko tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, duba da yadda ake zargin hannunsa cikin badakaloli da dama. Ko da yake wasu kuma kira suka yi ga hukumomin shari'a da ma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Kwaldef da su shigo cikin batun domin warware zare da abawa wannan ba da kala.
To daga nan kuma za ku ji yadda ƙasar Mali take bi ɗaya bayan ɗaya domin yanke ma wasu wanda ake zargi da cin kuɗin ƙasa hukunci a ƙarƙashin tsohuwar gwamnatin da ta shuɗe a mulkin da ya gabata. Sandar TV Bentcat a biyo mu a sha kallo.
A ƙasar Mali yau Litinin ake soma zaman kotu ta musamman da za ta share kusan watanni 2 tana yi don sauraron kararraki dangane da batutuwa da suka jibanci almundahana da wasoso da dukiyar ƙasar. Abdullahi Isa ya haɗa mana rahoto a kai.
Kusan mutane 181 ne da suka hada da mata kusan 15 ne za su bayyana gaban alkalan wannan kotu ta musamman a babban birnin ƙasar Bamako. Daga cikinsu akwai tsohuwar ministan kuɗin ƙasar ta Mali, Buhari Fily Sissoko, da ake zargi da hannu a batun sayo makamman soji. Zargin da ta musanta. Wasu manyan jami'an gwamnati, musamman tsohon firaminista marigayi Soumeylou Boubèye Maïga, wanda shi ma ya kasance kusa daga cikin mutanen da ake da hannu a wannan ciniki na makamai. Wasu daga cikin manyan batutuwa da ake kyautata zaton alkalan za su fi mayar da hankali sun hada da batun masana'antar samar da hasken wutar lantarki ta ƙasar, wato ADM, Inda wasu tsoffin ministoci da manyan jami'an gwamnati suke da hannu dumu-dumu wajen karkata makudan kuɗaɗe da sunan wannan masana'anta. Haka zalika, a wannan zama na kotu za a fi son aji ko a ina aka kwana a sha'anin da ya shafi 'yan silalai daga cinikin auduga, wanda ya kai kama wasu ma'aikata da aka haɗa baki da su a wannan hada-hada ba bisa ka'ida ba.
Labaran na zuwa muku dai daga nan sashen Hausa na RFI. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ayyana sabuwar majalisar dokokin ƙasar, abin da ke biyo bayan kafa gwamnatin haɗaka da jam'iyyarsa ta ANC ta yi bayan haɗa kai da wasu ƙananan jam'iyyu guda tara. Ga rahoton Rukayya Abba Kabara.
Jam'iyyar shugaba Ramaphosa ce ke da rinjaye a mukaman ministoci da aka bayar, inda suka tafi da kujeru 20 cikin 32 na yawan ministocin da ƙasar ke da su. Jam'iyyar Democratic na da mutane shida cikin ministocin da aka naɗa, yayin da sauran jam'iyyun suka raba sauran kujeru shida a tsakanin su. Wannan mataki na zuwa ne bayan da jam'iyyar ANC ta shafe kwanaki 30 tana gwagwarmayar ganin ta sami haɗin kan wasu jam'iyyu don kafa gwamnati. Idan mai sauraro zai iya tunawa, jam'iyyar ANC ta sami kaso 40 ne kacal na yawan ƙuri'un da aka kaɗa. Rashin nasarar da jam'iyyar bata taɓa ganin irinsa ba tun 1994 da aka kafa ta. Jam'iyyar DA ce ta biyo baya da kaso 21, abin da ke nufin babu wata jam'iyya da za ta iya kafa gwamnati matuƙar bata yi haɗaka bisa dokokin ƙasar ba. Abin jira a gani dai shine yadda gwamnatin za ta tafi yayin da jam'iyyu sama da tara ke ganin suna da iko da ita.
Shugaban Murtaniya Muhammadu Ould Sheikh Al-Ghazwani ya sake lashe zaɓen da aka yi a ƙasar da kashi 56 na ƙuri'un da aka kaɗa, kamar yadda hukumar zaɓen ƙasar CENI ta sanar a yau Litinin. Wannan nasarar ta baiwa Ghazwani damar yin wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasar wanda take watan.